Dakarun sojin Najeriya sun kwashe sama da shekaru 10 suna fafatawa da mayaƙan Boko Haram. Mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun kashe sojojin Najeriya kusan 30 a hare-haren da suka kai a arewa maso gabashin ƙasar cikin kwana 4, a cewar majiyoyi daga rundunar soji da kuma fararen hula. Kamfanin dillancin labarai na Reuters, wanda ya ambato waɗannan majiyoyi suna tabbatar masa da labarin, ya ƙara da cewa hare-haren sun faru ne tun daga Larabar makon jiya. Matsalolin taɓarɓarewar tsaro na ci gaba da ta'azzara a Najeriya a watannin baya-bayan nan, ciki har da hare-haren da ke faruwa a arewa maso gabashin ƙasar. Wasu majiyoyi sun shaidawa Reuters cewa hare-haren guda huɗu sun yi sanadiyyar mutuwar aƙalla sojoji 27 da kuma 'yan ƙato-da-gora 10 na rundunar Civilian Joint Task Force (CJTF), ciki har da shugaban wani yanki na rundunar. Mayaƙan na ƙato-da-gora sun daɗe suna haɗa gwiwa da jami'an tsaro wajen fafarar 'yan ƙungiyar Boko Haram da suka addabi yankunansu. Masu magana da yawun rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da Rundunar Tsaron ƙasar ba su ɗauki kiran wayoyin da Reuters ta yi musu ba da ma saƙon tes da aka aika musu a kan batun. Mayaƙan ƙungiyar Islamic State West Africa Province (ISWAP) sun yi iƙirarin kai hari a garin Monguno ranar Juma'ar da ta gabata cikin saƙon da suka fitar a kamfanin labarai na Amaq News Agency ranar Asabar. ISWAP ta ce ta kashe sojoji guda 33 sannan ta kama ɗaya. Majiyoyin soji guda biyu da kuma wani mayaƙin CJTF sun ce harin, wanda aka kai tsakanin Monguno da Kukawa, ya yi sanadiyyar mutuwar soja mutum 11 zuwa 15, yayin da wasu da dama cikinsu suka ɓata. Haka zalika, an kashe 'yan ƙato-da-gora mutum huɗu, inji majiyoyin. Sun ƙara da cewa sojoji sun kashe mayaƙan Boko Haram takwas a fafatawar da suka yi a garin Gandu ranar Laraba. Masu magana da yawun rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da na rundunar tsaron ƙasar ba su ɗauki kiran wayoyin da Reuters ta yi musu ba da ma saƙon tes da aka aika musu a kan batun. Mayaƙan ƙungiyar Islamic State West Africa Province (ISWAP) sun yi iƙirarin kai hari a garin Monguno ranar Juma'ar da ta gabata cikin saƙon da suka fitar a kamfanin labarai na Amaq News Agency ranar Asabar. ISWAP ta ce ta kashe sojoji guda 33 sannan ta kama ɗaya. Majiyoyin soji guda biyu da kuma wani mayaƙin CJTF sun ce harin, wanda aka kai a tsakanin Monguno da Kukawa, ya yi sanadin mutuwar soja 11 zuwa 15, yayin da wasu da dama daga cikinsu suka ɓata. Haka zalika, an kashe 'yan ƙato-da-gora huɗu, inji majiyoyin. Sun ƙara da cewa sojoji sun kashe mayaƙan Boko Haram takwas a fafatawar da suka yi a garin Gandu ranar Laraba. Yaƙin da gwamnatin Najeriya ta kwashe fiye da shekaru 10 tana yi da Boko Haram da kuma ISWAP, ɓangaren ƙungiyar da ya ɓalle a 2016, ya raba mutum fiye da miliyan 2 da muhallansu, yayin da ya yi sanadin mutuwar mutum 36,000.